Kundume masallatanmu, ake kundume makabartunmu, ake kwashe filayen makarantun Islamiyya da na boko, aka kuntatawa bayan Allah a kasuwanni marasa ƙarfi, ba su da inda za su kai ka ba wani, ko kuma in dai ma da wani, ni ban ji hudubar wani malami akan bala'in da ya sami yan Kantin Kwari ba, ban ji hudubar wani malami akan bala'in da ya sami yan Ƙofar Bai ba, ban ji hudubar wani malami akan bala'in da ya afka wa kasuwar Kurmi na tsohuwar mahauta ba, ban ji wani yana magana yana huduba a masallatan da ke Koke zuwa Fage akan mayanka ta Kano da rumfuna na 'yan kasuwa ko kuma mahauta masu sana'a da abin da ya same su a wani wuraren. Duka inda ake ta'annatin nan, duk inda ake kuntatawa, ake kundume guraren nan, ake la'ubali da haƙƙin masu haƙƙi, ake ganin su tafi su mutu ma ko me zai same su, ba wanda ya damu, kuma kowa ya nuna bai damu da su ba. Majalisa ta kasa yin komai a kai, malamanmu na addini suka kasa kokawa ko kai tsaye a mumbarinsu ko a kungiyance su samu gwamnati. Ai ba sai malamai abin ya sami, idan abin yanzu ya samu malamai, tun nawa zaka ji su magana? Gwamnatin ita da kanta ce take tuhuma, ita ma ji take shiru. Duk abubuwan da take yi ta ga an ƙyale ta burus, sai take ganin wai suna ma cikin hayyacin su kuwa, anya bai kamata a kai su ma a je a duba kwakwalwarsu ba. Shirin ita ma ta yi yawa. Su gwamnatin da su ya kamata su yi farin ciki da irin yadda malamai suka ja bakin su suka yi shiru, ake ta wannan tafka tafkar, ake ta wannan wato ta'annatin, aka hau mutane ake gurzasu yadda aka ga dama suke da shi. Ai magada annabawa su ake da su, su za su fita su koka. Yaran mu ba su yi jarabawa ta common entrance ta common entrance nan da ba su yi ba yana da nasaba da addini. Eh, yaran mu ba su samu jarabawa ta NBAIS ba, National Board for Islamic and Arabic Education, National Board for Islamic and Arabic Education, ko kuma Arabic and Islamic Education. Ba malamin da ya hau mambari ya magana, ba wanda ya lullaba kansa ya je samu gwamnati ko ya samu gwamna ya masa magana, ba wata ƙungiya ta malamai da ta fita. Gwamnati tana ta ganin kamar dan shurin su ta ji wai kamar wai suna da rai kuwa. Malaman take dan shuri ta ji suna da rai. Duk abin nan da aka yi suka yi tsit, sai take ganin cewa wai shiru ta ji ne ko ku ba sa nan ne. Aka jefo wannan magana ma ta cewa to wai lafiyar su lau, duka lafiyar su lau, duk abin nan da ake a Kano suka yi shiru, lafiyar su lau. A daki wanda aka ga dama, a ƙona inda aka ga dama, ko abin da aka yi na gama na inconclusive, a ce ba malamai a garin, a ce ba wani malamin da zai fita ya wata magana. To shi sa gwamnatin ma take tunanin cewa ya kamata a shiga a fara auna kowane malami ma, a je a auna a gani ko yana da hankali kwashi. Ma dai na ji wannan magana ce in ka ɗauke ta ta jahilci.
Yunkurin gwajin.
Ta jahilci, magana jahilci, magana ce kuma ta wato rashin girmama addini da malaman addini, magana ce ta tozarta wato daraja ta mutanen wato malamanmu da addinin, domin babu dalilin da zaka fara tuhumar malamanmu da zancen cewa a je a auna su. Shin wa za a auna? Wa za a auna? Wanda ɗansa ya kai shi EFCC, wanda aka gani yana karɓar dala ana bashi, ana yi masa lissafin wannan 10% ne na aikin masallacin guri kaza, wannan 10% ne na islamiyyar guri kaza, wannan 10% ne na asibitin guri kaza, wannan 10% ne na hanya da ta tashi daga guri kaza zuwa guri kaza. Shi za a kai ma mai hana su malamai ba su iya ga masa wannan ba? In da ba za su iya magana ba, yanzu ma ba su da bakin magana. Duk wannan ba su iya zuwa su gaya masa ba. Wa